أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A ci gaba da nusar da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi bisa maganganun da muka ji yayi akan Imam Ali, wadda muke ganin yadda maganganun suke nuna Imam Ali ba haka Imam Ali alaihi salam yake ba. Wannan bawan Allah tun fa a farkon maganar da ya soma ƙoƙari ya nuna cewa ai fuqaha'ul umma a cikin sahabbai guda uku ne, su ne Abubakar, Umar, Uthman. Kun ga yana magana akan me? Fuqaha'ul umma, wadda kuma a ƙarshe ya rufe maganarsa da cewa ba a sako Imam Ali bane don me? Ƙarancin shekaru. Akwai buƙatar dai ku sake saurara ku ji kafin mu bashi amsa.
Kun ga Uthman bin Affan ko ina khalifa kuma fuqaha umma, sahabai, an ce sahabai uku ne suke kusa kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da su yake shawara. Kuma farko Abubakar Siddiq, sai Uthman, sai Umar, sai Uthman. Kullum haka suke shawara da juna. Abdullahi bin Umar yake cewa, dan Umar ya ce bayan su ɗinnan da muke ganin su falalarsu ta fi tamu, sauran sahabbai muna ganin kanmu ɗaya. To wani zai ce me yasa to Ali bin Abi Talib bai shigo nan ba? Domin lokacin da su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana shekara 63 ko? To shi lokacin Ali bin Abi Talib ɗan shekara 30.
To da farko muna cewa in ana maganar fuqaha'u, me ya kawo maganar shekaru? Ba maganar shekaru ake ba, amma dai haka yadda malmala maganar. To in so kake yi ka ce Imam Ali alaihi salam ba faƙihi ba ne, to sai mu ce akwai buƙatar mu ji me manzan Allah ya faɗa a kansa, sannan mu ji me sahabbai suka faɗa a kansa, sai a ƙarshe mu fitar da natija cewa shin Imam Ali alaihi salam ɗin faƙihi ne ya kasance ko ba faƙihi ba. Ya zo a cikin littafin Mu'jamul Kabir na At-Tabarani, sannan ya zo a cikin Mustadrak ala Sahihain na al-Imam Hakim, sannan ya zo a cikin Mu'jam na Ibn Qudama, sannan hatta Ibn Hibban ya fitar, haka Ibn Uday a cikin Al-Kamil, cewa manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, Aliyu ne ƙofar wannan ilimin. To ta ya za a yi sauran waɗanda su ba ƙofofin ilimin annabi ba ne har su fi ƙofan ilimin annabi? Tambaya ta farko. Sannan shin a doktor bai san abubuwa da suka dinga faruwa da sahabbai ba ne Imam Ali alaihi salam yana zuwa yana gyara musu? Babu ɗaya daga cikin sahabban nan wadda bai nemi taimakon Imam Ali alaihi salam akan wata ƙadiyya daga cikin ƙadiyoyi ba. Ko baka san shahararren maganar da Khalifa Umar yake yi cewa laula aliyin la halaka Umar ba, da ba don Ali ba da Umar ya halaka. Hukunci aka kawo, Khalifa Umar ya yi ba daidai ba, Imam Ali ya gyara masa. Ko kuma baka san abin da ya faru ba ne na matar da aka kashe ta a lokacin khalifancin Uthman, ba don ta yi wani laifi ba face don ta haihu da wata 6. Akwai buƙatar ka je ka duba cikin Kitabul Hudud, babun firrajmi, za ka ga wannan hadisi da zan karanta.
An kawo cewa inna Uthman bin Affan utiya bi imra'atin qad walidat fi sittati ashhurin. Lalle yadda al'amarin yake, an zo ma Usman da wata mata ta haihu da wata 6, fa'amara biha an turjam, sai ya ce a je a jefe ta. Faƙala lahu Ali ibn Abi Talib, sai Imam Ali alaihi salam ya ce laisa zalika alaiha, babu wannan hukuncin a kanta. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, lallai Allah maɗaukakin sarki ya ƙulu fi kitabihi, yana faɗa a cikin littafinsa, wa hamluhu wa fisaluhu, da ɗaukan ciki da yayan cikin, 30 shahran, yana afkuwa ne a wata 30. Wa ƙala, a wani wuri kuma sai Allah ya ce walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Su iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu ne cikakkun shekaru guda 2 ga wanda yake so ya cika. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce falhamlu yakunu sittata ashhur, don haka kaga ɗaukan cikin zai kasance a wata 6 ne. Fala rajma alaiha, don haka babu jifa a kanta. Fa ba'atha Uthman ibn Affan fi athariha, sai Uthman dan Affan ya ce a je a bincike ta, a hana kara kashe ta. Fa wajaduha qad rujmat, sai aka samu an riga an jefe ta. Ka duba Muwatta kamar yadda na faɗa a Kitabul Hudud, babu ma ja'a fi rajmi. Uthman ya ba da umarni an kashe matar da ta haihu da wata 6. Faƙihi kenan ya yi haka. Shi kuma wadda kake ce ba faƙihi ba, ya nuna kuskure ne, ya kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani. Shi yasa nake cewa abin da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake faɗa akan Imam Ali ba haka Imam Ali ya kasance ba, akasin Imam Ali yake faɗi. Gashi dai ya tabbata wadda kace su ne manzo yake kuskus da su ɗin, yake keɓancewa da su ɗin, su ne daga cikinsu aka samu wadda don mace ta haihu da wata 6 ya ba da umarni aka kashe ta. Wadda kake zargi, don zargi ne cewa manzon Allah baya keɓancewa da shin, shine dai ya zo ya musu gyara. To mu duba haƙiƙa mu gani, in mun yi dubi da haƙiƙanin abin da ya faru zamanin manzo, za mu ga ya saba da abin da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake faɗi. Domin gashi a nan wurin manzo Allah ya ce ni ne birnin ilimi alƙofanta. Sannan ya tabbata cewa Imam Ali alaihi salam yana cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alfa babin min al-ilmi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya sanar da ni ƙofofi 1000 na ilimi. Wastanbatat min kulli babin alf bab, a kowane ƙofa ɗaya akwai ƙofofi 1000. Saboda haka in akwai wani wadda za a tabbatar da manzan Allah yana kuskus da shi, to shine Imam Ali alaihi salam. Shi yasa ma Imam Ali alaihi salam ya kasance yana cewa me? Saluni qabla an tafqiduni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. An tambayi Imam Ali me yasa kafi kowa yawan hadisi? Sai ce na kasance da manzan Allah kuntu iza sa'altuhu an ba'ani, na kasance idan na tambayi manzan Allah sai kan ban labarin duk abin da na tambaye shi. Wa idza sakattu ibtada'ani, idan kuma na yi shiru sai ya zo ya fare ni ya dinga gaggaya mu abubuwan da ma ban tambaye shi ba. Saboda haka kaga reality yana karyata wannan magana taka. Wanda ya tabbata yana kuskus da manzan Allah shine Imam Ali. Zahiri ya karyata da'awar da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yayi. Sannan sakamakon da'awar da ya yin babu hujja babu dalili, shi yasa aka kare da cewa domin Imam Ali ya kasance manzan Allah ya wafati yana ɗan shekaru 30.
Me ya kawo cewa Imam Ali ba faƙihi ba ne da cewa yanzu ɗan shekaru 30 ne? Me ya kawo wannan? Imam Ali alaihi salam reality ya tabbatar da cewa, waƙi'i ya tabbatar da cewa babu wanda ya zauna da manzan Allah irin Imam Ali. Domin tun lokacin da aka yaye shi ya fara wayo, Imam Ali alaihi salam ya tashi ne a gaban manzan rahama alaihi salatu wassalam. Sannan da kake ƙoƙarin ka nuna cewa yana ƙusƙus da suwa da su waɗannan khalifofi guda uku, duk da yana ƙusƙus da su, sai kuma aka samu Abu Huraira da ya rayuwa da manzan Allah shekaru 2 zuwa 3, amma ya fi su yawan hadisai a wurinku? Ina ƙusƙus ɗin da manzan Allah yake yi da su? Ina shawarwarin da yake yi da su? Sai ga wani wanda yake bai kai su daɗewa da manzo ba, amma ya fi su yawan hadisai. Sai ga wani wanda bai kai su daɗewa da manzan Allah ba, amma ya fi su yawan hadisai. Saboda haka wannan da'awa ta Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ba tabbatacciyar da'awa ba ce, tana nan a matsayin da'awa, wato claiming, ba gaskiya ba ne. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.